الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك والسلام alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 24 kenan ko 24 ga watan 5 ɗin shekara ta 2000 miladiya. Na daina faɗin hijiriya tun da na ji ana saɓani, waɗansu su ce 20, waɗansu su ce 21. Ala kulli halin, yau dai Laraba 24 ga watan 5 ɗin shekara ta 2000 miladiya. Wannan kuma shine darasi na 10 dangane da littafin Umdatul Ahkam, idan ba a manta ba. 11? Yawwa, darasi na 11 ko? To, darasi na 11. Jiya idan ba a manta babin da muka tsaya kansa babu qada'il fawaiti wa tartibiha. Mun karanta hadisin da ke cikin wannan babi. Yau za mu tashi babu fadli salatil jama'ati wa wujubiha. Shi babin jiya yana magana dangane da rama salloli alfawa'it waɗanda suka kubuce, wa tartibiha, da kuma cewa lalle ne kuma idan za a rama su, a rama su a jerance. Babban abin da ke nuna haka hadisin da muka karanta cikin babin, hadisin Jabir dan Abdullahi, cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama da Umar dan Khattab ba su samu daman yin la'asar ba har rana ta faɗi. To da rana ta faɗi din sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci la'asar ya kammala, sannan daga baya ya sallaci magariba. Wannan sai nuna wajibci na tartibul fawaid. To amma inda malamai suke maganan cewa wannan wajibci na tartibul fawaid, cewa idan sun zanto kaɗan, dai idan suka yi yawa ba zai iya yiwuwa ba. Ma'ana idan sun zanto kaɗan, to menene kaɗan ɗin? Sai suka ce sallah huɗu zuwa abin da ya kasa, waɗansu suka ce sallah biyar zuwa abin da ya kasa, ma'ana sallar yini kenan. Idan akwai salloli guda biyar a kanka na yini baka yi ba, kuma lokacin wata sallah ya zo, to kafin ka yi wadda kake cikin lokacinta, lalle ne sai ka yi waɗancan da suka kubuce. Amma idan sun ɗara biyar, to sai ka fara yin wadda kake cikin lokacinta, sannan ka rama waɗancan, dan lokacin sun yi yawa kenan. Babu fadli salatil jama'ati wa wujubiha, babin da yake magana dangane da falalar sallar jama'a, cewa aba ce mai falala, wa wujubiha, da kuma wajabcinta, cewa sallar jama'a ɗin nan, sallar jam'i tilas ce, ba wai mustahabbi ba ne ko sunna muakkada kamar yadda waɗansu malamai ke faɗa. A'a, dalilan shari'a sun nuna wajabcinta. Shi mai sharhi sai ɗan yi bayani min sumuwi hadhihi shari'a annaha tashra'u fi kathirin min ibadatiha al-istima'at. Yana daga cikin ɗaukakar wannan shari'a tamu ta musulunci, takan tsara wa mutane a cikin da yawa daga cikin ibadojinsu, sai ta tsara musu yi tare, al-istima'at, taruka, allati hiya ibaratun an mu'tamaratin islamiyya, wanda waɗannan taruka sai su zanto kamar waɗansu taruka ne ƙanana da musulunci ke tsarawa mabiyansa su rinka yi akai-akai. Yajtami'u fiha al-muslimun, musulmai za su tattaru a cikin irin waɗannan taruka nasu, liyatawasalu, domin su da daman ci gaba da biyayya ga Allah, wa yata'arafu, kuma su san juna, wa yatashawaru fi umurihim, kuma su rinka shawara da tattaunawa cikin lamuransu na yau da gobe, wa yata'awanu ala halli mashakiliha, kuma su rinka taimakekeniya da juna wajen warware matsalolinsu na yau da gobe, wa tadawulin ra'ayi fiha, tare da musayar ra'ayi cikin dukkan matsalolin da suka fuskance su. Wa hadhihi al-ijtima'at fiha min al-manafi al-azima wal fawaid al-jasimati ma yafutu al-hasr. Malai cikin irin waɗannan taruka da ake a cikin waɗansu ibadoji, cikin su akwai amfani masu yawa tare da fa'idoji masu ɗimbin yawa, ma yafutu al-hasr, irin abin da ya fi ƙarfin a ce za a ƙirga shi. Min ta'alimil jahil, farko dai idan kai sallah a gida, in kai jahili ne baka san hukunce hukuncen sallah ba, inda kowa a gida zai sai ka shekara 20 kana kwamfale ba wanda zai gani, ballantana mai gyara ba. Amma idan aka ce zaka zo masallaci kai ku tare da mutane, to inda kuskure kake yi Za ga mutane suna yin daban da yadda kake, sai wannan yasa ka yi tambaya sai a faɗa ma daidai, ko wani ya ga kayi kuskure din sai kuma ya gyara maka. Wa musa'adatul ajiz, da kuma taimaka ma gajiyayye. Duk cikin sallar jam'i akan fahimci wane gajiyayye ne, wane na cikin halin kakani kai, sai a tallafa masa. Wa talyinul qulub, da kuma tausasa zukatan mutane su zanto masu ƙaunar juna. Wa izhari izzil islam, kuma sallar jam'i na bayyanar da ɗaukakar musulunci da buwayarsa. Wal qiyamu bi sha'airihi, tare kuma da tsayar da dokokinsa da ka'idojinsa. Wa awwalu hadhihi al-mu'tamarat, mafi na ɗaya daga cikin irin waɗannan taruka na musulunci, salatul jama'ati fil masjid, sallah da ake yi tare a masallaci. Fa huwa mu'tamarun saghirun baina ahli al-mahallati al-wahida. Wannan kamar wani ɗan ƙaramin ƙwarya-ƙwaryen taro ne da ake yi tsakanin mazauna unguwa ɗaya. Yajtami'una kulla yawmin wa layla, za su haɗu a kowane dare da yini sau biyar, khamsa marratin fi masjidihim, sau biyar cikin masallacinsu. Kaga duk wanda aka ga so huɗu ba gan shi ba, sai so ɗaya za a ce wani ko lafiya, wani yana gari, sai a san me yake ciki. Idan halin kaito ya same shi a yi masa kaito, idan halin farin ciki ne a taya shi, in sakaci ya kuma a wa'azance shi sai ya dawo. An gane ku? Fa yatawasalun, wannan sai sa su ci gaba da ibadoji, wa yata'arafun, su samu sanayya da juna, wa yuhaqqiquna nawatal wahdatil islamiyyah kubra. Kuma wannan taron jam'i din a masallaci da shi da shi da shi da ire-irensa ne kuma sai a samu haɗuwar kai ta gaba ɗaya, wadda dama yana daga cikin manufar musulunci, mabiyansa su haɗu ba su tarwatse su rarrabu ba. Don haka dai wannan yar mukaddima ce game da falalar da ke cikin sallar jam'i da kuma wajibcinta. Yanzu kuma zai ci gaba da koro mana hadisan da suke da alaka da wannan babi. Alhadisul khamis wal khamsun, hadisi na 55 cikin littafin gaba ɗaya, an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja. Salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul jama'a, sallar taro, sallar jam'i, afdalu, ita ce mafi falala, min salatul fadhi, sama da sallar mutum shi ɗaya, shine alfazzu, bi 27 daraja, tana da sama da ita har da daraja 27. Ma'ana idan mutum ya yi sallah shi kadai, in an kwatanta da sallar da wani ya cikin jam'i, wanda ya cikin jam'in nan sallarsa tana da daraja akan taka da daraja ɗaiɗai har 27, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. To kaga sai ya ce daraja, bai ce ba afdal min salatil fardhi bi 27 juz'an ko bi 27 qit'atan ko wani abu makamancin haka, saboda lafazin daraja na nuna ɗaukakowa sama sama ne. Dan an ce juz'i ko ɓangare ba lalle ba ne ya zanto sama, ya iya zantowa sama ko ƙasa, amma dan a nuna falalan abun da ɗaukakuwarsa. Kun gane ko? Cikin abin da za a iya fahimta ƙarƙashin wannan hadisi, abu na farko, fihi bayanu fadli salati ma'al jama'a. Wannan asali yake yana nuna falalan yin sallah tare da jama'a. Abu na biyu, fihi bayanu qillati thawabi salati al-munfaridi bin nisbati li salati jama'a. Kuma wannan abu na biyu kuma, wato za mu fahimci ƙarancin falalar sallah ga wanda ya shi kadai in an kwatanta da sallar jama'a, shi tashi za a ga falalar ta kadan ce ƙwarai. Abu na uku, alfarqul kabir fi thawab, babban bambanci ta fuskar lada, baina salatayil jama'ati wal infirad, tsakanin sallah ta mutum ɗaya ko sallah ta jam'i da sallah ta jam'i. Na huɗu, sihhatu salatil munfaridi wa ijza'uha anhu. Hadisin yana nuna mana ashe idan mutum yayi sallah shi kadai ta yi. Kun fahimci wannan ko? Domin da bata yi ba da ba a maganan ma a ce an fita daraja. Yanzu tana da daraja, sai dai me an fita. Wannan ya nuna ta yi, dan da bata yi ba ko daraja ɗaya babu kenan. Ba ma za a kwatanta, dan ita babu ba a kwatanta ta da komai. An gane ku? Li'anna lafza afdal, ya ce domin lafazin da yake nuna afdalu fil hadith, cikin wannan hadisi, yadullu ala anna kila salataini fihi fadlun. Wannan na nuna kowace ɗaya tsakanin sallar mutum ɗaya da sallar jam'i, kowace akwai falala cikin ta. Walakin tazidu ihdahuma ala al-ukhra, sai dai ɗayar ta fi ‘yar uwarta.
Wa hadha fi haqqi ghayr al-ma'zur taban, wannan kuma dama ga mutumin da baya da uzuri, amma ga mutumin da yake mai uzuri kuma shi wannan, amma al-ma'zur faqad dallat an-nusus ala anna ajrahu tam, ma'abucin uzuri a dalilai da dama sun nuna cewa ladansa yana nan cikakke. Kaɗan daga cikinsu da zan iya tunawa, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan abin da mutum ya saba yana yi lokacin lafiyarsa, sai rashin lafiya ta zo ta hana shi yi, bai yi ba, to za a rubuta masa ladansa gashi yana yin sa in lokacin yin yayi. Ka saba kullum baka sakaci dangane da sallar jam'i, sai wata rana rashin lafiya ta kama ka baka fita sallar jam'i ba sai kai a gida. To a gida ɗin nan da kai sai a baka darajar sallar jam'i ɗin nan 27 kamar ka je masallaci. Kaga wannan falala kenan da mutum ke samu. Amma idan mutum ya ki zuwa da gangam ba tare da uzuri ba, ba tare da wani dalili ba, to sallar da ya a gida ta yi, to sai dai kuma ba zai samu wannan darajar ba ta 27. Hasali ma yana da zunubi ne ya yi taurin kai ya ki zuwa sallar jam'i alhali ko wajibi ce. Duk da cewa wannan hadisi da muka nuna fallar yake nunawa bai nuna wajibcin ba. الحديث السادس والخمسون، حديث 56 a cikin wannan littafi, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: صلاة الرجل في الجماعة تضاعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا، وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة لم يخط خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة، فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه: اللهم صل عليه، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، ولا يزال في صلاته من انتظر الصلاة. متفق عليه واللفظ للبخاري. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, limamin hadisai a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce salatul rajuli fil jama'a, sallar mutum cikin jam'i, tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 daraja. Tudha'afu, ana ninninka ta ta fuskar lada da falala, ala salatihi fi baitihi, bisa ga sallarsa da yayi a gida shi kadai, wa fi suqihi, ko a rumfarsa ta kasuwa shi kadai, ana lullunka waccan ta jam'i din 25 dhaifa, har linki 25. Ɗazu mun ce linki 20 da nawa? 27. Yanzu kuma an ce linki 25. Kuma dukkanin su hadisai ne ingantattu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fito daga bakin da baya ƙarya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muko mun san a duniyar lissafi akwai bambanci tsakanin 25 da 27, domin idan aka ce za a yi maka karamci tsakanin a baka 27 da 25, wanne za ka zaɓa? 27. Ya aka ce tilas sai an yi maka uquba, ko da a yi maka so 27 ko a so 25, wanne za ka zaɓa? Ashe akwai bambanci tsakanin su. Ashe akwai bambanci tsakanin 27 da 25. To me waɗannan hadisai suke nufi? Bayani zai biyo baya. Sun manzo Allah ke cewa dai tana da ana ninninka ta ta fuskar falala har su liɓi riɓi 25. Yace wa zalika, hakan da za a yi ɗin nan ninninka falala din da daraja, annahu idza tawadda'a, shi dan adam idan yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, kuma ya kyautata alwalarsa. Menene kyautata alwala kuma? Shine mutum yayi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan shine cikakkiyar alwala kenan, wanda mutum bai bar lam'a a ciki ba, ko mutum ya kiyaye bai furta wani zikiri ba sai zikirin da ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma kharaja ila almasjid, sannan sai ya fita zuwa shi masallaci. La yukhrijuhu illa as-salah, ba abin da ya fito da shi daga gida ko rumfarsa ta kasuwa sai sallah. Manufarsa zan je in yi sallar jam'i, shine dalilin da ya fito da shi daga gidansa. Manzo Allah ce lam yakhtu khutwa, ba zai yi wani taku ɗaya ba, illa rufi'at lahu biha daraja, face sai an ɗaukaka darajar shi da wannan takun, wa hutta anhu biha khati'a, Kuma sai an karkade wani kuskurensa da wannan taku. Kowane taku ɗaya ɗaga darajar mutum kuma a sauke wani laifi da ya yi baya. Fa'iza salla, idan ya zo masallaci ya yi sallah tare da jama'a ɗin, lam tazalil mala'ikatu tusalli alaihi, mala'iku ba za su gushe ba suna ta masa addu'a, domin as-salatu a nan bi ma'ana addu'a. Lam tazalil mala'ikatu tusalli alaihi, mala'iku ba za su gushe ba suna masa addu'a ma dama fi musallahu, matuƙar yana nan auren da ya sallah din bai tashi ba. Menene ma'anar mala'iku su yi masa addu'a ko su yi masa salati? Shine fassarar su zai zo. Allahumma salli alaihi, abin da mala'ikun ke faɗa kenan. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, haka suke ta maimaitawa. Allahumma salli alaihi, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Allahumma salli alaihi ma'ana Allah biya masa bukatarsa. Allahumma ighfir lahu ma'ana Allah ka suturce zanubansa da yayi, ya zanto kamar babu zanubin. Allahumma arhamhu, ya Allah ka yi masa rahama ka ji kansa. Haka za su yi ta yawa mutum lokacin da ya gama sallah yana zaune a wajen. Wala yazalu fi salatin, ba zai gushe ba, daidai yake da kamar yana cikin sallah. Man tazara salata, matuƙar dai abin da yake jira a masallaci shine sallah. To yanzu dan Allah, ko da a ce sallar jam'i ba wajibi bace ba, amma waɗannan falalolin wanda sai a jam'i ne ake samun su, ba a samu idan mutum ya sallah shi kadai, ko su kadai sun isa su tura ka ka tafi sallar jam'i. Ka yi alwala, ka kyautar alwala, fitowa da kai kowane taku ɗaya za a ɗaukaka darajanka akan kare zunubinka. Idan ka zo ka zauna kana jiran sallah, kamar kana cikin sallah ne. Man tazara sallah, matuƙar jiran sallah yake, to kamar yana cikin ta kenan. La yazalu fi salat, la yazalu fi salatin man tazara salah, matuƙar jiran sallah yake to baya gushewa kamar yana cikin sallar ne. Kuma an tashi an yi sallar, kuma an kammala, bayan an kammala ko mala'iku suna nan suna taimaka salati, Allahumma salli alaihi, Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, matuƙar yana wurin ba tare da ya tashi ba. To ko da waɗannan kaɗai a ce da su ne sallar jam'i ta fifiko akan sallar mutum da ai waɗannan kaɗai sun wadatar. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. To sai mu koma kan maganar cewa me yasa a cikin wannan hadisi aka ce linki 25, a wani hadisin kuma da muka karanta baya aka ce linki 27. To ya za a haɗa kan waɗannan hadisai ya zanto ba su ci karo da juna ba? Dan zahirin lissafin akwai cin karo da juna tsakanin kirgen 25 da kirgen 27. An gane ko? To malamai sukan yi maganganu, malam ya kawo ɗaya daga cikin nan gurin cikin maganganunsa, yake cewa dai babban abin da ake haɗa kan hadisan da su shine li'anna mafhumal adadi ghayra muradin ala sahihi min aqwal usuliyina fa huwa dakhilun fi dhumnihi. Ma'ana dai darajar da za mu ɗauka ta ƙarshe ɗin ita ce nawa kenan? 27. Yace domin kishiyarsa 25 yana iya narkewa cikin 27 din, sai mu ɗauki 27 kawai, shine abin da annabi ya faɗa. Ko ka zo kawo labari, kar ka kawo labarin mai 25, sai dai ka ce mai 27. In wani ya ce ga hadisin 25, sai ka ce ai ya narke ya shige cikin hadisin 27. Ina fata an fahimta. Dan mafhumul adad ghayr murad, wato mafhumin adadi ba a ƙirga shi cikin mafhumat da za a kafa hujja da su a babin usulul fiqh. To wannan maganar sa kenan, ya ce ita ce tafi ƙarfi, bai kawo wata ta ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa a'a, hadisin da ya ce daraja 25 yan kan ya kalla. Idan kai sallah kai kadai kana da daraja ɗaya, idan kai cikin jama'a za a baka daraja ɗaya naka na kai masallacin, sai a baka 25 na jama'a. Yace hadisin da ya ce 25 ya ƙyale sallar masallaci shi kadai, ya ƙyale ta mai jam'in, abin da aka dora masa kai na karin falala ya kalla. Wanda ya ce 25 kuma, a wanda ya ce 27 ya hada da sallar ka kai kadai da kuma abin da mai jam'i ke samu da kuma doriyar da ake samu akai, ya zama nawa kenan? Ina fatan kun fahimta. Na ga wannan lissafin mu ya fito fili ƙwarai da gaske da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Me za a iya fahimta cikin wannan hadisi? Cikin ababen da za a fahimta, fadilatu salatul jama'ati fil masjidi wa mudha'afatiha, falalar sallar jama'a cikin masallaci wa mudha'afatuha da linkuwar ladanta, wa fadilatul jama'ati tahsulu bi ayyi adadin yasduqu alaihi ma'na al jama'a. Falalar sallar jam'i kuwa Tana tabbatuwa ne da kowane adadi da ya iya gaskatuwa a sa masa sunan jama'a. Ala anna kasratal adadi adda li husuli ziyadati fi thawab, duk da cewa kuwa yawan adadin jama'a din kuma yana ƙara jawo samun wata ladar daban. Abun nufi, yanzu a musulunci wani adadi ne za a ce musu jam'i? In sun yi sallah, sun yi sallar jam'i, mutum nawa? Biyu. In mutum biyu suka yi, lalle ta fi sallar mutum ɗaya da daraja 27, kamar yadda in mutum 1000 ne ma darajar dai 27. Wannan dangane da jama'a kenan da bambancin mutum ɗaya. Ba bambanci tsakanin jama'ar mutum biyu da mutum 1000, kowanne dai falalan 27 tana tabbata. To sai dai idan adadin masallatan ya yawaita, to akwai ƙarin wata falalar, wani ƙarin wani lada kuma daban. Wa zalika lima rawahu ashabu sunani, saboda abin da ashabu sunan suka ruwaito, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah wa Ahmad da Imam Ahmad bin Hanbal, min hadisi Ubay bin Ka'ab marfu'a, daga hadisin Ubay bin Ka'ab, hadisi ne daga manzon Allah, min anna salatar rajuli ma'ar rajuli azka min salatihi wahdahu. Hadisin yana cewa sallar mutum tare da mutum dan uwansa ta fi tsarkakuwa sama da sallarsa shi kadai. Wa salatuhu ma'ar rajulaini azka min salatihi ma'a wahid. Sallarsa da mutum biyu ya fi a ce shi da mutum ɗaya kawai suka yi. Ya takaita hadisin a nan, amma in ba haka ba, a ruwayar Muwatta na Imam Malik, a ruwayar Imam Malik Muwatta ya ce kullama zada al-adadu fa huwa ahabbu ila Allah. Yayin da duk adadi ya karu, to ya fi kaunatuwa a wajen Allah sama da adadin da bai kai wannan yawa ba. Ina fatan kun fahimci wannan. Da zaran kayi jam'i ko ku biyu ne, kana da daraja 27. Idan masallacinka yana da jama'a da yawa, ya fi masallacin da kila mutum 10 ne kadai ko masu 15. Masallacin da kuwa suke da mutanen da sun kai 20 ya fi masallacin da mutanen su 15 ne kadai. Ina fatan kun fahimta. Kullama zada al'adadu fa huwa ahabbu ila Allah. Ya rage na mu sake karantar lafazin aljama'a, ko da ke bari mu karasa fawaid din. Na biyu, an-naqsu fi salatil munfaridi wa ta'akhkhuriha fil fadli an salatil jama'a. Ashe akwai tawaya ta fuskar falala dangane da sallar mutum ɗaya idan an kwatanta da sallar jama'a. Na uku, annal jama'ata laysat shartan lis-sala, wato ita sallar jam'i ba sharadi ba ne ba wajen sallah. A ce dole sharadi ne sai in kayi jam'i sallar ka tayi, in baka yi jam'i ba ta yi ba, haka ba ne ba. Domin da a ce in mutum ya shi kadai ba ta yi ba, da annabi ba zai ma faɗi fifiko ba tsakanin ta mutum ɗaya da mutum da jam'i. Ina fata an fahimta. Fatujzu min al-munfarid, in mutum ya shi kadai sallarsa ta wadatar, ya sauke wajibin sallah da aka dora masa. Ala naqsin kabirin fi sawabiha, duk da cewa kuwa akwai tawaya mai yawa a cikin ladanta kuwa. Na huɗu, anna kull hadha al-fadl min rif'ati ad-darajat wa hatt al-khataya wa istighfar al-mala'ikati mutarattibun ala ihsan al-wudu. Yace za mu fahimta cikin wannan hadisi duk wannan falala wadda ta ƙunshi ɗaukaka darajar mutum, yafe kurakuransa, istighfarin da mala'iku za su yi masa, dukkan wannan yana jerantuwa ne ga wanda ya kyautata alwala. Kyautata alwala ko shine kamar yadda muka faɗa, ka yi ta yadda annabi yayi, ka yi ta yadda annabi yayi, ba ragi ba ƙari. Wal khuruj min al baiti ila al masjid li qasdi salati bi niyyatin khalisa, tare da fita daga gida zuwa masallaci don sallah kadai da kyakkyawan niyya. Fasawabul mazkur murattabun ala majmu'i hadhihi al a'mal, ladan da aka ambata ta jam'i yana jerantuwa ne kan waɗannan ayyuka: kyautata alwala, fitowa daga gida ba dan komai ba sai dan sallah. To wannan shi da sai a baka wannan fadalan. Falau khala minhu juz'un lam yatarattab alaihi ma dhukira min al-ajri, da za a samu alwala ba ta yi kyau ba, duk falalancin da aka ambata na sallar jama'a ko a masallacin Makka kai baka same shi ba. An gane ku? Na biyar, anna limuntaziri salati thawabu man huwa fi salah. Mun fahimta cikin wannan hadisi wanda ya zauna yana jiran sallah za a bashi ladan kamar gashi nan yana cikin sallah. Al-hadisu sabi wal khamsun, hadisi na 57 cikin wannan littafi. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: asqalu as-salawati 'ala al-munafiqin salatu al-isha wa salatu al-fajr, ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا، ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، ثم آمر رجلا فيصلي بالناس، ثم أنطلق في رجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. Wani hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare yarda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: asqalus salawati ala almunafiqin, mafi nauyin salloli akan munafikai, salatul isha, sallar isha'i, wa salatul fajri, da sallar asubahi. Waɗannan salloli suna da nauyi kan munafikai. Su fada ma asali munafikai sun faɗi imanin ne da baka, a zuci ba su yi imani ba, amma suna yin sallah a zahiri cikin jam'i ba don komai ba, don su yi wa mutane rufa-rufa kar a gane su, don su riƙa rufa-rufa. To duk da haka kowace sallar nauyi gare ta akan su, ba sa son su je su, amma wadda ta fi nauyi ita ce ta asubahi da kuma ta abin nan ta isha'i. Suna son a ci gaba da yadda da musuluncin su. Lokacin asubahi kuma akwai daɗin barci, lokacin isha'i kuma bayan an yi magariba an koma gida, to sake fitowa karo na biyu kuma akwai wahala. To shi yasa sai abin ke musu nauyi. Ma'ana abin da wannan hadisi ke nunawa ta wannan ɓangare, kowane sallah ma wahala take musu, amma wacce ce tafi wahala? Isha da asubahi. Dan ya ce asqalus salati, kenan bakaitu salawatu saqila, lakin hadhihi asqal. Dan shine afa'al tafdil abin da yake nunawa kenan. Asqalus salawati ala almunafiqina salatul isha'i wa salatul fajr. Walau ya'lamuna ma fihima, inda sun san abin da ke cikin ladan sallolin nan biyu, asubahi da kuma isha'i, la tauhuma walau habwa, da sun zo musu ko da suna rarrafe ne. Akwai waɗanda suke fassara Hausa wacce ce walau habwan ko da da jan gindi ne. Jan gindi ba shine alhabu ba, alhabu shine rarrafe. Menene rarrafe? Mutum ya rinka tafiya kan gwiwoyinsa da kuma hannayensa. Hannayensa yake abin nan haka da sauransu da gwiwoyinsa, shine ake kira alhabu a larabci, wanda jan gindi ko ba haka yake ba. An gane ko? Ma'ana da mutum ya san ladan da ke ciki kuma ya zanto ba zai samu zuwa ba, sai dai a ce ya zo masallaci da rarrafe, duk da haka da ba zai yadda wannan ladan ya wuce shi ba, sai ya zo da rarrafe din. Walaqad hamamtu an amura bis salati, manzo Allah ce na himmatu, na yi saura kaɗan in himmatu wajen yin umarnin ayi sallah, fatuqamu, sai ayi iqamarta, summa amura rajulan, sannan in umarci wani mutum cikin jama'a, fa yusalli bin nas, dan yayi wa mutane sallah a matsayin liman, thumma antaliqu fi rijalin ma'ahum huzam, sannan in tafi ni da waɗansu mazaje, kowa da kan itace tattare da shi ko jimkin itace da shi. Huzam jam'i na huzma, al-huzma kuma shine miqdarul qabdati min al-hatab, wato gurgudan jimki guda ne na kiraren da ake hura wuta da su. Waɗansu suka ce gurgudan ɗauri guda wanda za a ɗaure haka a ɗora haka ko akan kafaɗa. To maza Allah ce saura kirz wata rana in sa a yi kamar sallah, in ce kai wane yi jam'i da wane da wane da wane, ku ɗauko kawunan itace ku biyo ni. Ila qaumin, in tafi gidan waɗansu mazaje, la yashhaduna salata, waɗanda ba sa halartar sallar jam'i, fa uharriqa alaihim buyutahum bin nar, in ƙone gidajen nasu da wuta, kowa ma ya huta. Maza Allah ce saura kirsiye wannan. An gane ku? To wannan shine abin da ke nuna wajibcin sallar jami'i din kenan. Dan in mustahabbi ka bari, manzo Allah ba zai ce je ƙone gidanka ba. Amma wanda ya bar wajibi fa, shine manzo Allah ce da sauran kiris da ya je ya sa an kona gidajen nasu, kowa ya huta. To abin da yasa manzo Allah bai je ya kona ba, saboda abin da yake cikin gidan na mata da yara. Su mata ba wajibi ba ne su zo jam'i, yara ma ba wajibi ba ne ba. To idan aka je aka kona gidan suna ciki, Allah kalli kaga za a riskar da ukuba ga wanda bai da laifi. To saboda su ne kawai annabi bai kona gidajen wanda ba su zuwa jam'i ba, amma da a ce gwauraye ne gidan ba, to da annabi ya bi gidan ya kokkona. To kai me zai shagaltar da kai a gida kai kadai? Ba sai ka fito ka je jam'i ba.
Ma'ana da annabi ya je ya kona gidajen haka gaba ɗaya kowa ya huta, amma sai ya ƙyale saboda abin da ke ciki na yara da sauransu. To wannan shine babban dalili ga wurin malaman da suke ganin cewa sallar jami'i ɗin nan wajibi ce. To dama su malamai sun yi maganganu daban-daban wanda malam ya kawo su a nan. Akwai waɗanda suke ganin sallar jam'i sunna mu'akkada ce, cikin su akwai waɗansu daga cikin malaman mazhabar Malikiyya da Shafi'iyya. Sallar jam'i sunna ce mu'akkada, abin nufi akwai falala ga wanda ya je, wanda bai je ba kuma baya da laifin komai in ya tsaya ya a gida shi kadai. An gane ku? Waɗansu kuma suka ce fardun alal kifaya, bi ma'ana idza qama bihi al-ba'd saqata an al-baqin. Farali ne na kifaya, idan an samu wani adadi sun je sun yi to sun ɗaukewa sauran jama'a, amma in duk unguwa aka ki zuwa a yi to duk unguwar an yi tarayya wajen laifi. An gane ku? Amma Imamu Ahmad da sauran ahlul hadis suka tafi bisa ga cewa sallar jam'i farilla ce ta aini, wajibi ne akan ka, wajibi ne a kaina, wajibi ne akan wancan, wajibi ne akan wancan. Kowane ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku cikin baligai, ba matafiya ba, ba marasa lafiya ba, ba kaza ba, dai waɗanda suke da uzuri ba wanda shari'a ta sauke jami'a kansu, to sallar jam'i wajibi ce akan kowa da kowa. Wannan magana ko akan ta Sheikhul Islam wato ainihin Ibn Taymiyyah ya tafi, kuma lalle dalilanta suna da matuƙar ƙarfi ƙwarai da gaske. Ɗaya daga cikin dalilansu wannan hadisi da muka karanta na Abu Huraira, ba yanda za a annabi ya je ya ce ya kona gidan mutum dan mutum ya bar sunna muakkada, ko dan mutum ya bar mustahabbi, ko dan mutum ya ban fardu alal kifaya, domin da fardu alal kifaya ne in waɗansu sun yi na sauran laifi kuma wanda bai je ba shi kuma ya baya da laifi, dan me kuma za a je a kona masa gidansa kenan? Kaga wannan dalilin nan na zahiri cewa tafi ƙarfin fardu alal kifaya, lalle fardu ainin ne, kuma lalle tafi ƙarfin a ce sunna muakkada. An gane ku? Dan saboda haka wannan babban dalili ne da ke nuna wajibcinta. Sannan da hadisin cikin Sahih Muslim wanda wani makaho ya zo nemi izinin cewa manzo Allah ya fi masa sallar jam'i, manzo Allah ce je ka, har ya tafi sai kirawo shi ya ce idan an yi kiran sallah a gidanka kana ji? Yace eh. Yace to lalle sai ka ansa jam'in. Gashi makaho ne amma ba a yafe masa ba sai ya zo jam'i. To duk wannan ya nuna menene kenan? Wato ainihin ashe sallar jam'i ɗin nan wajibi ce. Wannan dai shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. Abinda za a iya koya cikin wannan hadisi, anna salatal jama'ati fardu ainin, lalle sallar jam'i farlu ainin ce kan kowa da kowa, ala rijal baligin, kan mazaje baligai. Na biyu, anna man taraka al jama'ata bila udhrin asimun yastahiqqu al uquba, duk wanda ya bar sallar jam'i ba tare da uzuri ba to yayi laifi kuma ya cancanci a yi masa uquba. Wannan ta sa Abdullahi dan Mas'ud yake magana dangane da sallar jam'i, ya ce wallahi na ga ɗaya cikin sahabbai za a taho da shi baya da lafiya, yutahada bihi bainar julaini hatta yuqama fi saf, ana tallafa da shi tsakanin mutane guda biyu, wannan ya riƙe kafadarsa ta dama, wannan ya riƙe kafadarsa ta hagu, har sai an zo tsakiyar sahu, turmutsutsun sahu ne zai riƙe shi, amma inda kowa zai kauce zai faɗi saboda rashin lafiya. Yace ba sa sakacin sallar jam'i, ya ce domin sunnar annabi, sunnar annabin ku sai walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, ya ce in ko kuka bar sunnar annabin ku to za ku hallaka. To kaga abin da ke da sunnar annabi ba wai sunna a usulin a yaran malaman usulul fiqh ba waɗanda suke ganin sunna shine abin da yake gairul wajib, a'a sunnar annabi ma'ana tafarkin annabi kenan. Da haka malai ya ce dukkan wanda ya barta ya cancanci a yi masa hukuba. Na biyar, anna dar al mafasidi, wannan ukuba din ba ɗaiɗaikun mutane ne suke yin ukuba ba, amma idan yau aka ce an kafa shari'ar musulunci ko mutane suna sakaci da sallar jam'i, gwamnati na iya kawo mutum ta yi masa ukuba. Ba a ce ga wani haddi da za a yi masa ba na bulala 100 ko kaza ko kaza, amma sai a yi masa wata ukuba wadda za ta sa a daina sakaci da sallar jam'i. An gane ku? Wannan kuma abu ne da ake mufawwadun ilal amir aw na'ibuhu kal qadi, wato shi al-amir shine wanda zai yanke wace hukuma za a yi masa, ko na'ibinsa kamar alkali shi zai yanke wace doka ya kamata a yi wa mutanen da ba sa zuwa sallar jami'i. Na uku, anna dar al-mafasidi muqaddamun ala jalb al-masalih, toshe barna shi aka fi kula da shi sama da jawo amfani. Kai ne kake ƙoƙarin ka samo wa mutane wani amfani, amma wajen ƙoƙarin samo da amfanin tilas sai wata barna babba ta faru da tafi wannan amfanin girma. To sai ka yi sai ka hakura saboda wannan barnan, a hakura da wancan amfani.
A ina za mu fahimci wannan cikin wannan hadisi? Yace fa innahu lam yamna'ahu min ta'dhibihim bi hadhihi at-tariq illa khawfu ta'dhib man la yastahiqu al-'adab. Abin da ya hana annabi je ya kona gidajen mutane sai dan jin tsoron kar yayi ukuba ga wanda bai cancanci a masa ukuba ba. Shine wa mataye da yara kanana. Yanzu kaga maslaha ne a yi wa mutanen da ba sa zuwa sallan jam'i ukuba, ba maslaha ba ce ba, amma mafsada ce babba idan wajen yi musu ukuba din abin ya shafi wanda baya da laifi kamar mata da yara. To kaga a nan gurin ijtama'atul maslahatu wal mafsada, ga maslaha ta zo ga mafsada, ayyuhuma yuqaddam? Yuqaddamu dar'ul mafasidi ala jalbil masalih. Shine ka'idar malamai suke cewa dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih, dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Wannan mas'ala ce mai faɗi wanda yake idan mutum ya fahimce ta za ta taimaka masa a babu da dama. Duk abin da kake ganin idan kayi akwai maslaha, amma kuma yinsa kuma zai jawo babbar baraka, to sai ka ki yi din dan saboda gujewa wannan babbar baraka din da ake jin tsoron faruwarta. Yanzu ga Abdullahi dan Mas'ud ya san idan annabi ya je aikin haji a kwanakin mina gaba ɗaya raka'a biyu yake, shine sallan annabi. Annabi bai taɓa yin wata sallah mai raka'a huɗu a matsayin huɗu ba, biyu yake yi. Aka tambaye shi fatawa ya ce biyu ne, amma ra'ayin Usman dan Affan raka'a huɗu ake, kaga ya saba wa annabi kalala a ijtihadin sa. Amma sai Usman dan Affan a matsayin sa na imamul muslimin sai ya zo ya ja mutane jam'i ciki har da Abdullahi dan Mas'ud, sai ya musu raka'a huɗu. Kuma Abdullahi dan Mas'ud bai fita daga cikin sahu ba sai da aka yi raka'a hudun da shi cur. Da aka kare sai masu kunji kunji suka ce ba kai ne kai fatawa ba jiya ko shekaran jiya cewa raka'a biyu yake, yanzu ya aka kafa Usman dan Affan kuka raka'a huɗu? Yace har gobe fatawa ta raka'a biyu ce, ba za a yi huɗu ba. Yace amma na bi shi mun yi huɗu tun da shi huɗu yake, li annal khilafa sharrun, dan saɓani sharri ne. Wannan hadisin yana nan cikin Bukhari. Kaga karara kenan kamar rana lokacin azhar, yana nan cikin Bukhari. To yanzu idan wani ya zo fahimci wannan a yau, in duk gari za su saba masa su ce raka'a huɗu za su yi, shi tun da ya fahimci biyu zai yi, ya gwammace kare je sallar jam'i din yayi ta yin bibi shi kadai, duk abin da zai same shi ya same shi. Yanzu da fikihunsa da fikihun Abdullahi dan Mas'ud wanne ne daidai kenan? Shi yasa ka fahimci abu cewa wannan abu daidai ne a shari'a daban, yiwuwar ɗabbaka shi kuma a aikace daban. Manzon Allah ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. Mai wannan hadisi ke nufi? Idan mutum ya ga wata ya ɗauki azumi, in an ga wata kuma jama'a kuma su yi me? Su aje. To sai ka je gashi ka ga wata, ko shakka ba ka yi wannan wata ne, ka zo ka ba da labarin ka ga wata, sai aka ki yarda da kai, aka ce san ba a yarda ba, ƙarya kake yi, kai ko ka san ka ga watan nan. To yanzu zaka tashi da azumi duba da cewa ka ga wata, ko kuma zaka ki tashi da shi dan ka dace da jama'ar gari? Ku faɗa min. Idan baka tashi da azumi ba, ba annabi ya ce sun mu da ruwayatihi wa aftaru ruwayatihi ba, ka saba annabi ko ka saba masa ba? To kaga abin da ya kamata ku kalla kenan. Yanzu a nan gurin duk wanda ya tashi da azumi a irin wannan yanayin baya da azumi a wurin Allah, duk da ya ga wata, ba zai kashe mana don hadisin ba. Ina fata an fahimta. Saboda da jam'i da idi da ɗaukan azumi da Arafa da layya ibadatun jama'iyya, ibada ce ta me? Ta jam'i, ta jama'a. Wani mutum shi kadai ko waɗansu tsiraru ba za su ware ba su ce ga yadda za su yi su kalubalanci gari gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Duk wanda ya kalubalanci gari gaba ɗaya ya je na shi kadai, to ya san dawa bai da shi. Da haka annabi ce as-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yafṭirun nas wan nahru yawma yanharun nas. Ma'ana azumi shine ranar da jama'a mafiya yawa suka ɗauka. Dan ka gani kai kadai waye zai kula da ganin ka? Amma ba ai kana da hadisi kace sun mu da ruwayati wa aftiru, to ka gani an kiyarda, ba a yadda ba, mu yadda da kai ba, ka je kai ta ganin ka mun kiyarda, sai ka yaya kenan. Dole ka dawo ka bi mu in kana son azumin ka yi daidai. In ka ce za ka yi aiki da ganin ka kuma baka da azumi. Dan ba watan ake bautawa ba, sha'airul lahi ne wannan. Watan ake bautawa, Allah ake wa bauta, amma waɗannan Allah ya sa su sha'air kuma ya kawo ka'idoji na yadda ko rashin yadda. Shi yasa ibada ba a yin ta da son zuciya, kuma ba a yin abu da gaggawa. In ka fahimci abu kai kadai, jama'a ba su fahimta ba, kar ka tayar da rikici ka ce dole kowa sai ya fahimta.
Wallahi sai shaitan ya ƙawata ma kana mummunan aiki amma kana ganin daidai kake. Duk dan bid'a da kake gani gani yake daidai ke, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ka kalubalanci dukkan mutane, kowa bai iya ba sai kai kadai. Dukkan wanda ya riƙe a kawalasan a hannunsa zai taba kowa, to zai waye gari saura shi kadai. Kowa ya zama kafiri, saura kai kadai ne musulmi, ko kuma alal kalli kowa dan bid'a ne, kai kadai ne dan sunna. Kuma kai ba malami ba ne ba, amma kuma kai kadai ne dan sunna. Kuma cikin waɗanda ka saba akwai wanda zai shekara 20 yana karantar da kai bai muzakara ba, amma duk da haka shi ne yake kan kuskure, kai ne kake kan daidai. Dan Allah kai adalci. Shekara 20 zai yana karantar da kai ko duba littafi bai muzakara ba. Dan zai bi layi ne ya faro maka, baka taba karanta nahawu ba, ya faro maka daga nahawu, a fara daga ajrumiya, a je qatrun nada, a je wane ne, a je har a je alfiya. Wannan kawai in zai karantar da kai wannan kafin ka iya nahawu sai ya yi kusan shekara 5 yana yi kafin ka sauke waɗannan layin. Wannan syllabus din na nahawu kadai sai ka shekara 5 kana yi. Sannan ya zo faro da kai usulul fiqh, daga wani littafi za ku fara, daga waraqat fi usulul fiqh, a shiga kaza, a shiga kaza, a shiga kaza. Wannan na mazhaba ɗaya, sai kuma ya zo a yi muqarana tsakanin mazhabobi a usulul fiqh din. Sannan a zo kan fiqhu da fiqhul mujarrad, sannan fiqhul muqaran, sai a yi shekara 20 ana yi. Amma kuma duk da haka kai ɗin nan dai da baka san komai ba, kana nan a matsayin jahili, amma kai kadai ne kake daidai, sauran kuma duk kuskure suke. Kowane malami dan bid'a ne, kai kadai ne dan sunna. Aiki sabo kenan. Shedan ne kawai ya ƙawata maka duniyarka. Shedan ne wallahi ke ƙawata mutum. Shi addini dama bangarori guda biyu ne dan adam ke kuskurewa akai. Ɓangare na farko ɓangaren sakaci, abu kaza la ba'asa, abu kaza la ba'asa, la ba'asa. To ka bi la ba'asa la ba'asa sai ka fita daga addini baka sani ba. Sakaci komai larura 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 larura, da abin da yake laruran gaske da wanda ita larura ba ta da dawabi, tana da dawabi. Eh, akwai larura, amma kullu darura kuma tuqaddaru bi qadriha. To dole sai ita wannan kenan. Ɓangare na biyu da shedan zai jaka shine ɓangaren zafi da yawa. In ka fiye zafi da yawa kuma sai jaka ku tafi a zafin har sai ka fice. Abin da yake daidai shine as-siratul mustaqim. Haka waɗannan guda biyu suke. Al'ummar da suka bata bayan mu, wannan ne dalilin batar su. Yahudu sakaci yasa suka bata, nasara zurfafawa da zafi yasa suka bata. Zurfin yahudu sakaci, kaga suna da ilimi amma sai suke yin aiki da abin da suka sani. Nasara ba su da ilimi amma kuma za su gina akan haka, kuma dole suna son a bi su akan haka. To shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan wanda yake da ilimi amma baya aiki cikin al'ummata lahu shabahun min al-yahud, yana da ɓangare na kamanceceniya da Yahudawa. Dukkan wanda yake ibada da jahilci kuma yana so a bi shi kan jahilcinsa cikin al'ummar mu, ya ce lahu shabahun minan nasara, yana da wani rabo na nasaranci ta tare da shi. Wane ne wanda ke dan tsaka tsakiya? Man jama'a bainal ilmi wal amali, wanda ya hada ga ga aiki ga ilimi. Matukar baka ilimi sai aiki zaka bata, matuƙar baka aiki sai ilimi kuma haka kuma zaka bata. Dole sai ka hada, labudda min aljam'i bainahuma, dole sai ka hada gaba ɗaya. Aya ɗaya ta hada su, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wal mu'minin wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Allah ce fa'alam. Me yake nufi da fa'alam? Kai ilimi kafin ya ce kai aiki kenan, kafin ya ce salli, zakki amwalak, sum wa amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kafin duk wannan menene? Fa'alam, ka ilmantu annahu la ilaha illa Allah, cewa ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Sannan sai kuma ya ce wastaghfir li zambika wal mu'minina wal mu'minat. Kaga istighfari aiki ne, sai aka fara umarni da ilimi kafin me? Kafin aiki. To yau sai ka fara aiki kayan nisa, sai ka zo kana tambayar wai me dalilin wannan aikin. To idan aka gano babu dalili akai kuma sai ka yaya? Allah rufa mana asiri. Dan haka dai abin da dai wannan ke nunawa, wato dar'ul jalbul masalih, jalbul masalih, wato ga dar'ul mafasid, to ana kaddamar da dar'ul mafasid ala jalbil masalih. Wannan ka'ida ce mai matuƙar muhimmanci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi sharhi mai yawa akan ta cikin da dama daga cikin littattafansa. Na huɗu, annal munafiqina lam yaqsidu bi ibadatihim illa ar-riya'a was-sum'a, li'annahum lam ya'tu ila salati illa hina yushahiduhum an-nas. Ibadar munafikai ba abin da suke nufi da ita sai riya Da jiyaswa cewa a ga sun yi ko a ji sun yi. Don haka shi yasa ba sa zuwa sallolin da mutane ba za su gansu ba, shine sallar isha'i da sallar asuba. Galibi in ka zo ma ba za a gani ba, to sai su ki zuwa. Amma ta rana tun da za a gani sai su zo. Na biyar, fadlu salatay al-isha'i wal fajr. A cikin hadisin akwai falalan sallar isha'i da sallar fajr. Na shida, thiqalu salatay al-fajr wal isha, wato nauyin ita sallar asubahi da kuma sallar isha. Mahmulan ala ada'ihima fi jama'a, wannan yana nufin in za a yi su cikin jam'i ne. Wa hadha ma yadullu alaihi siyaq, kuma shine abin da jerin kalmomin hadisin ke nunawa. Wa inna ma thaqulata li quwwati da'i ila takhalluf, abin da sa suka yi nauyi saboda ƙarfin abin da ke jan hankalin mutum har ya tsaya bai je ba, an huma ya bar su. Wa quwwatu sarif, da ƙarfin abin da zai kautar da shi an hudurihi ma wajen halartar su, shine lokacin asubahi lokaci ne na bacci, lokacin isha'i kuma gaskiya lokaci ne na hutu bayan mutum ya sha wahala da rana. Abin da nake so in cike mana na bayani a nan gurin shine wato wani abu da na sha faɗakarwa a kai har cikin tafsiri tun shekara 2 ko sama da haka, cewa ita jama'a, salatul jama'a, ana sa mata jama'a ne, an gane ko? Idza ittahada az-zaman wal makan, labudda min istima'i zaman wal makan. Dole tsakanin mamu da liman zamani ya hada su, wuri ya hada su. To idan suka yi sallar ta zama mai jama'a, zamani ya hada su, wuri ya hada su. Idan zamani ya hada su, wuri bai hada su ba, jam'i bace ba. Idan wuri ya hada su, zamani bai hada su ba, jam'i bace ba. Kamar ya wuri ya hada su, na shigo masallaci yanzu na gama sallah na fita, kai ma sai ka shigo kai sallah ka fita, yanzu wuri ya hada ko bai hada ba? Amma zamani ya hada mu? Da sallah ta da taka za a samu suna jam'i? Ba jam'i bace ba. To haka idan zamani ya hada mu, wuri bai hada mu ba, gani ina yin sallah, ga ka kai ma kana yin sallah, kana aiki da ruku'ina, ina aiki da ruku'in ka, amma wurin bai hada mu ba. Ni ina masallaci, kai ko kana gida, sautin lasifika kake bi yana kai maka, an sakuwa kake bi. Yanzu a nan gurin zamani ya hada mu, amma wuri ya hada mu, ba a kiranta da suna jam'i, sai zamani ya hada, wuri ya hada. Ashe kenan dukkan wanda ya zo masallaci a yi kiran sallah a masallaci, a maimakon ya zo masallaci ya bi liman, sai ya kiya daga can ƙetaren titi akwai inuwa sai ya shimfiɗa, kuma sahu bai kai can gurin ba, sai ya fasabbahu sabban sayyi'an ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qattu wa qala ukhbiruka an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa taqulu lanamna'uhunna wa fi lafzin li Muslim la tamna'u ima Allah masajid Allah. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi, an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da mun tabbata gare shi, kala annabi ya ce idza sta'zanat ahadakum imra'atuhu, idan ɗayan ku matarsa ta nemi izinin sa ilal masjid, ta ce za ni masallaci, fala yamna'aha, kar ya yadda ya hana ta. Kun ji? Duk wanda matarsa ta ce za ni masallaci, annabi ya ce fala yamna'aha, kar ya hana ta, tana da haƙƙi da ta je. Ce ai kin sani ne manzon Allah ya ce ba fa hana ki zan yi ba, amma dai manzon Allah ya ce sallar ki a gida ta fi falala sama da ki je jam'i, ko da ko masallacin sa ne. Wannan ba wa'azi ne kake mata da shawara ba da kwadaitarwa, shine kawai abin da zaka yi. Eh, na ji manzon Allah ya faɗa kuma lalle yayi gaskiya, amma da lalle yau ina son in je jam'i. Babu yadda ka iya, dole sai ta tafi. Ai Umar ya fi ka zafi, amma babu yadda iya haka matarsa za ta zo yana tsaye ta ce ba ni ƙofa, ina zaki masallaci? Ka ko san dai annabi bai hana ba, kai ba za ka hana ba duk zafin ka. Ba da Umar ya haka zai bari kuma a tafi. Idza stazanat ahadakum imra'atuhu ila al-masjid fala yamna'ha. Qala fa qala Bilal bin Abdullah, mai rawaito hadisi ya ce sai Bilal ibn Abdullah, shi wato Abdullah dan Umar yana da ɗa sunansa Bilal, sai ya ce wallahi lanamna'uhunna, ya ce wallahi sai mun hana su. Shi me yasa ya ce za a hana su? Dan ya ga mata sun kirkiro wani abu irin wanda babu lokacin annabi, fita da kwalliya da kaza da kaza da kaza, wanda lokacin annabi ba sa yi.
Sai ya dogara da wannan abin da suka farar wa kansu na fita da kwalliya bisa ga cewa za a hana su zuwa masallaci. Shi kuma Abdullahi dan Umar ya ganin tunda annabi ya ce kar a hana su, bai iyakance zamani ba, bai ce ba sai in bayan rayuwa ta zamani ya gurɓace to ku hana. Inda ko ai annabi Allah na iya sanar da shi ta hanyar wahayi gurɓacewan zamanin, ai ya ma sanar da shi, ya ma sanar da shi. Abu Hurairah ke cewa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito tun da asubahi ya zauna yana ta bayani har zuwa lokacin azhar, ya ci gaba da yi kuma har la'asar har lokaci kaza, duk yana mana bayani dangane da gaibun da Allah ya sanar da shi, wanda muka riƙe mun riƙe, wanda muka manta mun manta. Allah annabi ya san kenan Allah na iya sanar da shi cewa ga gurbacewar ƙarshen zamani dan a kafa dokar har ta shafi wannan zamanin, amma tunda bai hana ba ya nuna dokar duk ɗaya ce kenan. Bilal ya ce wallahi la namna'uhunna. Qala, mai ruwaito hadisi ya ce fa aqbala alaihi Abdullah, sai Abdullah dan Umar ya juyo ya kalli Bilal, dan sa ne fa na cikin sa, fa sabbahu sabban sayyi'an, ya zage shi zage mummuna, ma sami'tuhu sabbahu mislahu qat, ban taba jin ya zage shi irin wannan zagin ba tun da nake. Wa qala, bayan ya zage shi din sai kuma ya ce ukhbiruka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina baka labari hadisi daga manzon Allah, wa taqulu wallahi lanunahunna, kai kuma yanzu kana cewa wallahi sai mun hana su. A wata rawa da ya ce wallahi ba zan ƙara magana da kai ba. Bai ƙara magana da shi ba har ya mutu. Waɗansu suka ce daga baya tarihi ya nuna an yi musu sulhu, an babba shi haƙuri, an ce ai shi ijtihadi ne, yana ganin yanzu ya mata sun lalace ba kamar da ba, bai kamata a hana su ba, da haka haka dai aka lalace Abdullahi dan Umar da kyar dai aka jajjawo shi ya hakura. Wato kaga Ahlus sunna kenan. Ce annabi ya ce kai ka ce kaza, ɗansa ne fa, ce wallahi ba ni ba kai. Annabi ya ce kar a bar su su fita, kai ka ce a kar a hana su, kai ka ce sai ka hana su. Ma'ana kana bayar da martani ga manzon Allah kenan. Wa fi lafzin li Muslim, a wani lafazi na Imam Muslim, la tamna'u ima Allah masajid Allah, kar ku hana bayin Allah zuwa masallatan Allah. Ima Allah mata kenan, bayi na Allah, kar ku hana su zuwa ga masallatai na Allah. Ma'ana bayin nasa ne ko masallatan nasa ne. Abinda za a fahimta cikin wannan hadisi, istihbabul izni lil mar'ati bis salati fil masjid idza talabat zalik, mustahabbanci. Shi haka mala ya ce, in ba haka ba ai wajibci ya kamata ce. Mustahabbancin yi wa mace izini ta je masallaci in ta nemi hakan daga wurin mijinta. Dan idan ya ce mustahabbi ne ta je, ma'ana idan ya hana ta ba da laifi kenan, wanda a doron hadisi yana da laifi in ya hana ta. Dan da ba laifi ina dalilin Abdullahi da Umar zai ɗaukan waɗansa wancan matakin mai tsauri haka. Na biyu, anna jawaz al-izni laha ma adami zinati wal amn min al-fitna, wato halaccin ba ta izini ta je ɗin nan, wannan fa sai tare da rashin yin ado, tare da amuntuwa daga fitina, kama sahabbi zalikal ahadith, kamar da dan hadisai suka nuna. Ma'ana za ta fita ta je masallaci sai kaga ta yi ado, ta shafa huda, ta shafa jambaki, kuma ta fito babu hijabi. Zan je masallaci, ce a ba za ki je ba. Ba wai ina hana zuwa masallaci ba ne. Allah ya ce wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil ula, ke yanzu kin fita da tabarruji, gashin kanki a waje, kina ado, kina menene ko meye na fita, ba za ki fita ba. Ba yanda za a yi ki fita haka, ba bambanci a nan gurin tsakanin masallaci da unguwa. In dai za ta fita da ado sai a ɗauki mataki a hada ta. Amma in ta yi shiga ta kamala ta sanin ya kamata, babu fitina, ta ce za ta tafi, shi kenan magana ta riga ta kare. Wa yadhharu anna jawaz al-izni li mujarrad salati, mala ya ce a zahiri dai za mu iya fahimta kamar wannan izini saboda kawai ta je ta yi sallah ne, amma li sama'il mawa'iz, amma abin da ya shafi sauraron wa'azi wa khutabil ayat da sauraron huɗuba ta idi, fa yajibu huduruhunna, wannan tilas ne ma sai sun fita. Kama ya ati fi hadisi Ummu Atiya, kamar da hadisin Ummu Atiya ke nunawa, tace umirna an nakhruja fil idain al awatik wa zawati al qudur, an umarce mu fita ranar idi guda biyan nan, karamar sallah da babbar sallah, al awatik waɗanda suke manyan mata kamar abin da kenan, wa zawatul qudur da kuma waɗanda suke cikin khidr ɗinsu, wato kamar ƴan mata kenan. Dukkan ma an umarce mu cewa mu fita zuwa idi. Ma'ana dai abin da malai yake nuna a nan gurin, wajen abin da za ta je sallah, wato sai ta nemi izini za ta fita. Amma idan za ta je neman ilimin addini ne ko sauraron huɗuba ko sauraron wani karatu wanda da shi ne za ta gane faralin ainihinta, ko da ba izini za ta fita.
Akramakallah, a nan idan ta yi ado fa akan
Duk na idan ta ado kuma za a yi abin nan, Ba za a ce karki je makaranta ba, sai dai a hana ta ado din. Sai dai an ga cewa kiyayyarta da karatun ya kai matsayin da in ta ce ba za ta yi ado ba, in an ce sai ta goge adanta sannan ta je, za ta ce ma ta fasa karatun gaba ɗaya. To kuma kar mu bar ta ta mutu tana shirka. Ta je makarantar yau da gobe, yau da gobe sai malami ya mata wa'azi. Duk wanda yake karantar da mata zai yi experience din wani abu. Galibi akwai mata lokacin da su zo karan farko kaga cewa ba za su iya sa hijabi ba. To kar ka lazumta musu cewa kowace sai ta sa, amma dai ka rinka yin wa'azi akai akai. Wata rana baka san lokacin da za ka ganta da hijabinta ba. An gane ko? To amma idan ka ƙyale ta kace lokacin nan sai ta bi dokar ka'idan makaranta 100% yadda waccan take, to abin da zai faru shine sai ta daina zuwa makaranta. Sanadiyar rashin zuwa makaranta sai ta faɗa kowane irin jahilci, har ma kafirci sai ta samu kanta a ciki. To kuma wani abin da zai baku mamaki, akwai lokacin da matar tana so ta sa hijabi amma mijin ne baya so ta sa. Yana nan kuma akwai maza da yawa irin wannan. Dan me za ta sa hijabi? Shi bai daba. Akwai wani ma da yake zuwa zance wurin wata, wai ta zo tana fatawa, yana zuwa zance wurin ta amma ce wallahi in dai bata daina sa hijabi ba shi zai daina zuwa. Nace mafi alheri kenan ya daina zuwa gare ki, Allah zai masanya miki da wanda ya fi shi. Amma ina tun kafin ta zo gida kuma zai ce ta cire hijabi kuma. Wana in ta zo kuma sai da yake nan ita. Dan a lokacin nan ne yake daukin ta ma, amma ba zai bar ta tafi Allah ba. Ina idan ta zo gida bayan sun saba da juna shekara ɗaya shekara biyu an zama jiki, ba sallah ma sai ce ta daina ba wata rana. To duk irin wanda akwai. Akwai wani malami da yake matsawa a makarantar mu, yana matsawa dangane da tarbiyyar mata musamman hijabi da menene, baya sake sosai, baya dariya sosai. To sai wata rana ya fita zai je unguwa, sai ga wani daga cikin wata ɗaliba daga cikin ɗalibansa a makaranta suna tare da mijinta a cikin mota. To mijin ya sa ta ci ado, ta karkata ɗan kwali, ta yi menene, ba da hijabi. Tana ganin malamin sai ta dafe ƙirji, sai mijin ya ce me ya faru na kin yi ajiye zuciya? Ta ce wallahi malam ne ina jin tsoron ya gani dai in naje makaranta na shiga uku. Ya ce dama abin da malaman naku suke cewa kar ai kenan, kar ai hijabi. Sai ya dawo da mota sai ya rubar, sai ya je wurin malamin ya taka shi, ta maka Allah barka dai. Yace dan ka gani ni ne mijinta nace ta fita haka, ni ne nace ta fita haka. Malamin ya zo yana cikin damuwa, na ce ka rabu da shi ba komai, ba dai ita tana zuwa makaranta ba, a dai tafi dai, a dai juru zuwa rafi, wata rana a je a dawo da tulun haka ba komai, ko ba haka ba. To dole sai da tarbiyya, kuma tarbiyya kuma sai a hankali za a ja mutane gwargwadon yadda kwakwalansu za su iya ɗauka. Na huɗu, shiddatul inkari ala man itarada ala sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Tsananin inkari kan dukkan mutumin da yayi itiradi ga sunnar annabi. Na biyar, annahu yanbaghi liman arada an yuwajjiha kalam ash-shari ila ma'anan yara an yakuna zalika bi adabin wa ihtiram. Ya dace ga dukkan mutumin da yake son ya fuskantar da wata magana ta shari'a zuwa ga wata ma'ana da shi ya hararo, to ya kasance hakan ya faɗa da ladabi. Kaga da bai kamata ya ce wallahi la namna ahunna ba haka gaba ɗaya, da ya kamata ya ce duk ina ganin da zahirin hadisin yana nufin inda ba za su yi ado ba ne ba sai ba za a hana su ba. Kaga ya ladabi kenan. Amma da ce sai mun hana su, sai Abdullahi da Umar ya ga cewa lalle akwai itirazi ga sunna, ya kamata a taka masa burki. Ku yi haƙuri mu karanta wannan hadisan dan na ga suna da alaƙar sunnar ratiba, kuma tun da zan yi wa'azi kan sunnar ratiba da na ga kuna sakaci da ita, amma bari ku ji kai tsaye daga bakin manzon Allah. Babu sunanin ratibati wa ta'kid raka'atay sunnatul fajr wa fadliha. Wannan babi ne da yake magana dangane da sunnonin da ake kira ar-ratiba, tare da karfafuwar sunnancin raka'atanil fajr da kuma falalarta. Malati lis-salawatil maktubati sunanun ratiba. Salloli guda biyar ɗin nan na yini suna da sunnoni da suke jerance da su ko kafin su ko bayan su. Sahhat fiha sunnatul mutahharatu hassan wa fi'lan. Sunnar annabi ta inganta da wannan hassan wajen zaburaswa wa fi'lan da kuma aikin annabin aikace, wa taqrira min ash-shari da kuma tabbatarwar mai shar'antawa shine manzon Allah, an yi a gaban sa bai hana ba. Walaha fawaidu azima, irin wannan sunnoni suna da fa'idoji masu yawa, wa awaidu jasima, Suna da amfanoni waɗanda suke manya-manya, min ziyadatul hasanati, na yawan ƙarin lada, wa rif'atid darajati, da ɗaukakuwan daraja, wa takfiri sayyi'ati, da kankare zunubai, wa tarqi'i khalal fara'id, da kuma cike tangardar da za ta iya samuwa cikin farilla, wa jabari naqsiha, da cike naqasinta kuma. Lidha yanbaghi al-i'tina'u biha wal muhafazatu shadidatu alaiha, da haka ya dace kulawa da bayar da kulawa game da sunnonin nan da tsananin kiyayewa game da su. Hadha fil hadari, wannan a halin zaman gida kenan. Amma fi safari, amma a halin tafiya, falam yunqal an annabi sallallahu alaihi wa sallama annahu salla shay'an min hadhihi ar-rawatib, ba a ruwaito daga annabi ba cewa ya sallaci wani abu na sunnonin da ake kira ar-rawatib illa rak'atay al-fajr, sai da rak'atay al-fajr. Fa kana la yadahuma, waɗannan rak'o'i bi annabi ya kasance baya barin su, la hadaran wala safara, baya barin su a zaman gida, baya barin su a halin tafiya. Al hadisu tasi wal khamsun, hadisi na 59, an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma qala صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد الجمعة وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء. عبد الله بن عمر yake cewa na yi sallah tare da annabi raka'a biyu kafin azhar, raka'a biyu bayanta, raka'a biyu bayan juma'a, da raka'a biyu bayan magariba, da raka'a biyu bayan sallar isha'i. Kun fahimci wannan da kyau? Waɗannan duk suna ake kira arrawatib, sallolin da ke ɗamfare haɗe da wata sallar farilla da annabi ya nuna a yi ta ko kafin ta ko bayan ta. Wa fi lafzin, a wani lafazin ya ce fa ammal maghribu wal isha'u wal fajr, amma kaga magariba raka'o'i biyu da ake bayanta, wal isha da isha'i raka'o'in biyun da ake bayanta, wal fajru da raka'atan al fajri, wal jumu'a da raka'o'in da ake yi bayan sallar juma'an nan guda biyu, fa fi baitihi, sunna shine annabi na yin su a gidansa. Kun fahimta da kyau? Wa fi lafzin lil Bukhari, a wani lafazi na Bukhari, annabi na Umar qala haddathani Hafsatu, haddathatni Hafsatu. Abdullahi da Umar ya ce yar uwarsa Hafsa ta bashi hadisi, ta bashi labari, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yusalli sajdatayn khafifatayn ba'da ma yatlu'u al-fajr. Annabi ya kasance yana sallatar rakawai guda biyu marasa tsawo bayan alfijir ya keto. Wa kanat sa'atun la adkhulu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fiha, wa kanat sa'atan. Abdullahi da Umar ya ce wannan ko lokaci na bayan ketowar alfijir wata sa'a ce la adkhulu ala annabi sallallahu alaihi wasallam fiha, wadda bana shiga wurin annabi a daidai irin wannan lokacin. Da haka ba ni na gani ba, Hafsa ce ta bani labari. Wato duk rakatan alfajir din kenan ko? An Aisha radiyallahu anha, alhadisi 60 kenan, hadisi na 60 daga Aisha, Allah shi kare da gare ta. Qalat, tace lam yakun an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr. Aisha tace annabi bai taba kasancewa ba akan wani abu min an-nawafil na nafilfili ashadda ta'ahudan, da yafi tsananin bibitarsa da kankam da shi, baya sakaci da shi, minhu ala rak'atay al-fajr, sama da rak'o'i guda biyu na sallan al-fajr. Annabi na matuƙar kula da su, baya sakaci da su. Wa fi lafzin li Muslim, amma a lafazin Imamu Muslim, rak'at al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rak'o'i guda biyu na al-fajr ɗin nan sun fi duniya da abin da ke cikin ta, falalar da ke kunshe cikin su. To a nan gurin ya dakata dangane da waɗannan. A gaskiya bai gama kawo dukkan hadisan ba, ba dan koyo ba kila, dan saboda ka'idar littafinsa shine zai kawo hadisan Bukhari da Muslim ne kadai. Amma ka'ida ar-rawatib a yini raka'o'i 12 ne. Hadisi ya zo a haɗe ya kawo su gaba ɗaya cewa annabi ya ce dukkan wanda ya kiyaye mun wannan raka'o'i 12 ɗin a yini, na lamunce masa aljanna. Raka'o'i 12 a yini, raka'a huɗu kafin azhar da biyu bayanta, ya zama nawa? Da raka'a biyu bayan magariba, da raka'a biyu bayan isha'i, da raka'a biyu bayan ketowan alfajir, wato raka'atan alfajiri, 12 kenan. Manzo Allah ce dukkan wanda ya kiyaye mun raka'o'in nan 12, To na lamunce masa gidan aljanna ne kuma. Wannan suna ake kira rawatib, don haka Ahlus sunna ba su sakaci da su. Hudu kafin azhar, biyu bayan ta. A wata riwayan biyu kafin azhar, huɗu bayan ta, duk wanda kai yayi. Ko kai hudun kafin azhar, biyu bayan ta, ko kai biyun kafin azhar, huɗu bayan ta. Sannan biyu bayan magrib, sannan biyu bayan isha'i, sannan biyu kuma raka'atan alfajr kenan. Idan ka hada shi da raka'o'i 12. Yayin da ka zo kaifiyar yin guda hudun nan na kafin azhar, yaya za ka yi su? In ma mun ɗauka kafin azhar za ka yi huɗu baya ka yi biyu, ko mun ɗauka kafin ta ka biyu baya ka yi huɗu, ne yaya za ka yi wannan raka'o'i guda huɗu? Abin da yake sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan raka'o'i guda huɗu za ka yi biyu, ka zauna ka yi tahiya, ba za ka yi sallama ba, ka tashi ka kawo biyu. Shine abin da sunna ta tabbatar. Biyu ba tare da sallama ba sai tahiya kadai, sannan ka kawo biyu. Sawa'un za ka yi su ne kafin azhar din ko bayan ta. In ku dama bibiyun ne ai baka da matsala. To wannan raka'o'i 12 kamar da faɗa hadisi haka ya kawo su a ingance. Waɗannan Imam Nawawi yayi tari mai kyau na hadisan wannan cikin Riyadu Salihina. Aha, daga nan gurin kuma akwai waɗanda ba a nan layin suke ba su, kamar huɗu kafin la'asar, wannan hadisin ta daban. Manzo Allah ta rahimallahu ra'an salla qabla al-asr arba'a. Rahimallahu ra'an salla qabla al-asr arba'a. Allah ya ji kan mutumin da ya sallaci raka'a huɗu kafin la'asar. Huɗu kafin la'asar, banda bayan ta, huɗu kafin la'asar. Ita ma wannan hadisin ta daban, kadaitacciya ba tare da ya shiga cikin hadisin 12 can ba daban. Sai ka ɗauka sai ka haɗa. Raka'a biyun bayan juma'a ita ma gashi cikin wannan hadisi zaka fahimce ta daban, ita ma sai ka haɗa, sai ka ɗauka sai ka haɗa gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Waɗannan nafilfili suna ke kira rawatib, wato waɗanda ba a sakaci da su. Kuma malamai suka ce yana daga cikin fiqihun da za mu fahimta ƙarƙashin yin su kafin farilla da yin su bayan farilla, saboda yin su kafin farilla litatahayya an-nafs, dan zuciya ta kimtsu ta shirya. Duk wani tunani a cikin nafilar ka riga ka gama da shi, ka yi sharar fage, da ka zo farilla sai hankali ya taru. To amma me hikimar yin su bayan nafila, bayan farilla din kenan? Hikimar yin su bayan farilla suka ce dama ita nafila hadisi ya tabbata daga bakin annabi ta hanya ingantacciya, sallolin nafila akan cike gibin da ake da shi ne na farilla da su. To shi yasa kila farillar da ka akwai dan tangarda a ciki, to da kayan nafilar ta baya sai ta cike wannan gibin. Ina fata an fahimta. To galibi za mu ga idan an zo darasi, idan aka yi sallar magariba, kaɗan ne suke tashi a cikin masallacin nan, kila ɗaya cikin 10 su tashi sai na raka'a bibiyin nan, wanda ya kamata kowa ya tashi. Ni abin da yasa bana yi, ni matafiyi ne. Idan annabi na cikin halin tafiya baya yin kowace nafila sai guda biyu, raka'atan alfajri da shafa'i da wutri. Din nafilfili yana dakatar da su. Ina fata an fahimta. To wannan kenan, wato ya kamata a kula da waɗannan wato ainihin salloli da ke kira arrawatib. Nake ganin sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe.